Wata matsalar dole sai an nazarci taurarinka za a gane wacce kalan matsala gare ka. Akwai mutane wasu za ka ga suna kasuwanci shekara da shekaru, kana kasuwanci babu ci gaba, babu kwarjini, ba ɗaukaka, ba farin jini. Wani kuma yana neman aure yana samun matsala. Wani kuma za ka ga kai da matarka ne za ku dinga samun matsaloli, ka rasa gane daga ina matsalar take. Kullum cikin tashin tashina kai da matarka. Ɗan abu kaɗan sai ya harzuƙa ku kai da ita, dukan ku ranku yayi mummunan ɓaci. Ko kana da ɗa ya kangare, ka rasa, kai dai ka yi ƙoƙari kana ba shi tarbiyya amma abin ina. Ko kuma kasuwancinka kana yawan yin asara, kana yawan yin asara ko kana yawan yin rashin lafiya. Wasu ma su ce iska ne, wasu su ce mayu ne, wasu su ce sanyi ne, wasu abin a ce basir ne, duk dai ga yanan. Ko kuma kana yawan sai wani abu ya taso ma wanda za ka samu alheri. Sai abin ya taso za ka samu alheri, abin ruwa-ruwa kamar ka miƙa hannu ka ansa, sai maganar ta lalace. Ko kuma ciniki, sai an yi ciniki sai a nemi kuɗin a rasa. Kai ba caca kake ba, kai ba bin mata ba, kai ba kuɗin nan ba ƙonewa suka yi ba faɗuwa suka yi ba, amma ka rasa abin da ka yi da su. He ka samu kuɗi sai ka daɗe ba ka samu. Yanzu wani idan ya samu kuɗi sai ya daɗe sannan ya sake samun wasu. Za ka yi ciniki ka rasa inda kuɗin suka yi. Za ka saro kaya ka lissafa su ka ga ga ribar ka tsababa, sai kayan sun ƙare sai ka ga amma biyo ka bashi. Duka ana samun irin wannan. Kai da matarka ko ke da mijinki kuna samun saɓani. Ka rasa gane daga ina saɓanin yake. Ɗan abun da bai kai ya kawo ba fa sai ya sa ku samu matsala kai da ita. Ku yi ta faɗa, ku yi ta faɗa kamar kaji. Ko kuma ka ga ka daɗe guri sai wani ya zo daga baya bayanka ya zo ya zama wani abu, kai kana nan gurin tsaye. A kamfani ne, a gida ne ko a wata ma'aikata ne ko a aikin gwamnati ne, sai ka ga ka kai shekara da shekaru kana aiki gurin. Wani kuma ya zo a bayanka shi kuma ya samu alheri ya bakka gurin tsaye. Ko kuma masu zuwa yawon neman zinaren nan, sai ka ga ka daɗe gurin kana ta ƙwaƙule ƙwaƙule, wani kuma ya zo cikin ɗan lokaci ya samu ya tafi ya bakka gurin. Duka akwai matsaloli da yawa na rayuwa. Wasu a kan kasuwanci, wasu a kan soyayya, wasu a kan aure, wasu a kan kasuwanci, wasu a kan lafiyar jikinsu ma kanta. Kullum yadda ka san tsohuwar mota wani mutumin haka yake. Wasu mutane haka suke. Kamar tsohuwar mota da an gyara nan can ya ɓalle, da an gyara nan can. To duka matsaloli na rayuwa gaba ɗayansu idan muka yi bincike mukan gane meye matsalar mutum. Idan mutum yana buƙatar bincike, ka ɗauki namba ka kira mu ko ka yi mana magana ta.